Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Shugaban 'yan ta'adda watakon Bello Turji ya turo da wani zazzafan saƙo zuwa ga sojojin Najeriya, wanda yanzu haka mai sauraro ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan Bello Turji domin ya yi matuƙar raina sojojin Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka ka sani mai sauraro, Bello Turji ya kasance babban ɗan ta'adda wanda a yanzu haka babu wanda ya kai shi ta'addanci a faɗin Najeriya, kuma a yanzu haka suna yi wa mutane kisan gilla waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, wannan saƙon ya turo shi ne zuwa ga dakarun sojojin Najeriya, ya gargaɗe su kuma ya ja kunnensu, wanda za mu kawo muku cikakkun rahotannin ku saurara da kuma cikakken bidiyon ku ji yadda Bello Turji ya fito ya gargaɗi dakarun sojojin Najeriya ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu shugaban 'yan ta'adda watakon Bello Turji ya turo zazzafan saƙo zuwa ga dakarun sojojin Najeriya, wanda yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana cewa ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran hukunci a kan Bello Turji domin ya yi matuƙar raina mutanen Najeriya, musamman ma gwamnatin Najeriya da dakarun sojojinta, kisan wulaƙanci yake wa talakawa. Sai dai kuma a halin yanzu Bello Turji ya bayyana cewa gwamnati ce ta yi mai laifi, hakan ne sa ake ɗaukan wannan hukuncin. Sai dai kuma mai sauraro, ka san cewa wannan hukuncin da Bello Turji yake ɗauka a kan talakawa bai kamata a ce a kan talakawa zai ringa ɗauka ba, ya ringa ɗauka a kan shugabannin, domin kuwa talakawa su suna cikin wani hali, abincin da za su ci ma da wuya suke samu, sai sun fita sun nemo. A yanzu haka mai sauraro, ga cikakken saƙon Bello Turji, ka saurara ka ji yadda ya fito ya bayyana, ya ja kunnen dakarun sojojin Najeriya ɗin.
Na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan lokaci da muke shekara ta 2024 a cikin watan Oktoba, yana da kwana 10, yau muna Talata insha Allah. Sunana Muhammadu Bello Turji, al'ummar duniya ina yi maku fatan alhairi na musulmi na faɗin duniya. Ina gode ma Allah muna tare da musulmi na duniya duka inga yake insha Allah. Yan uwa na al'ummar jihar Zamfara, Sokoto, Katsina, Naija, Kaduna, waɗanda ke Kebbi, duk ina gode ma Allah muna tare da ku insha Allah. To yan uwana, dama ba wani abu ba ne muke son mu faɗa, dama abin da muka saba faɗa ne. Insha Allahu shi dai ne za mu sake faɗa ko yanzu, wasu ta yi masu daɗi kuma wasu ba ta yi masu daɗi. Saboda haka muke kira gare su waɗanda ba ta wa daɗi su yi haƙuri. In Allah ya raya mutum ba su da wata Hausa, saboda da to ana yana ciki aka cewa a maishe shi gada a haiha shi, amma da yake Allah shi zai halitta kowa, to shine muka faɗa ma 'yan baƙin ciki ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku ƙara haƙuri. Karnan Yahudawa, muna kira gare ku. Na ji wani mai kai kama an karkare ma kuli nike nuhi, irin wanga kuli wanda ake ɗata tafasa da shiya. Ana ce mai wai shi Bulama Bukarti ya wallafa wasu takardu, ya ce Bello Turji ya azama 'yan moriki haraji. In sha ma Allahu lalle maganar da ya faɗa bai yi ƙarya ba kuma bai yi kuskure ba. Abinda duka ya faɗa gaskiya ne. Bello Turji ya yi magana da 'yan moriki, amma na ji ya faɗi dalili ɗaya, ya ce wai an koran muna shanu nagge 50. Ba haka aka yi ba. Wanda ya faɗa ma ka kira shi, Ka biɗi ni ma ‘yan uwana sai su ka haɗa su sai su yi maku shari'a. Kaga sai ka zama alƙali na gaskiya, amma yau shi ɗan uwanka zai kiran ka ya gaya ma abin da ya ma daɗi, ka je ka fassara ma duniya. Ka fahimci abin da muke faɗa ma, kai ɗan luwaɗin karnan Yahudawa Bulama Bukarti, da kai muke, da kai da ɗan daudun nan ɗan Bello kake, da ku nike. Abun da muka azama ‘yan Moriki naira miliyan 50 ba ku yi ƙarya ba ɗin. Amma shanun ‘yan uwanmu suka kashe garke 11. Sai ka ƙirga tunkiya 1,700 da ƙwara bakwai. Su suka kashe muna. Ka kira duk wanda an Moriki ya ce ma ƙarya ne ba a kori huɗan ga bisashen ba. Raƙumi garke ɗaya suka kora muna suka kai su cikin garin Moriki. Sun halbe muna mutane gaban suka kashe muna mutane. Kai kana da damar ƙarya ta ba su kashe su ba. ‘Yan uwanmu ne sun je sallar Juma'a. Sallar Juma'a sun ka je ya sa bindiga ya halbe su. Ya halbe muna ‘yan mata guda biyu. Gaban huɗan nan shanun da muke ƙorafi. ‘Yan mata ne ‘yan ƙanana ba su wuce hakan gaba. Me suka yi mashi? Shikenan su ‘yan Moriki su adda jini su kuke magana. Su kuma huɗayen ba a maganar su. Sai ka ce Turji ya aza masu haraji saboda sun yanke mai shanu. Sun halbi kaftin ya halban mai shanu. To ku ji mutanen Moriki, na aka ni ƙasar ga, na aka ku ƙasar ga. Ba a taɓa kawo soja daga Enugu ba ko Fatakwal ya kashe muna ‘yan uwa don ku ji daɗi. Ku kuma mu zura maku ido. Karna Yahudawa ɗan luwaɗi ya ta buga maku takardu. Kuma kacce sun je sun yi ɓanna. A faɗa mana abin da suka ci a watan 7 na rani, watan 6 da watan 5 aka kashe waɗanga shanu. Ga tudun Allah. Kuma ba gidan wani an ka zo ba balle a ce suna fa kiwo ga tudu aka halbe su. Ga ranar Allah. A faɗa mana wannan ƙiyayya da kake yi muna. Ka zo ka faɗi ra'ayinka. Ɗan Shinkafi kai magana da shi yace ma gaban shi ya taɓa ganin an hidda hanjin mutum. Kuma tun daga ran nan baka sake maimaita ga magana ba in ba da kake maƙiyan Allah ba. To duk ire-iren ku na nan Yahudawa, hada wani wai wanda shi ikirari ya kai musulmi ne wai kuma faɗa mana aya da ta halatta a ci naman doki. Mun ga wani wa'azi naka kana cewa ka ci naman doki. Kana kiran ka musulmi kuma haka hito kai ka waɗi wagga magana ka ci naman doki. Ire-iren ku muke roƙo Ubangiji Allah ya kare mu da ku dare da rana muke roƙo ne da ku. Duk kuma wani wanda ka gani shugabanmu mai albarka Christopher Musa, ina kira gare ka da babban murya. Dan Allah ka taimaka mana Murtala Asada, ko da ba ka iya bashi wani mukami ka bashi na shugaban 'yan banga. Dan Allah dan Annabi ya shigo. Ka bashi ya shigo sai ya gani ko ba ka iya bashi wani mukami. Yanzu nan mukami ne ka so ka bashi wanda ya ci. Ka dibi ministan sadarwa Sheikh Ali Isa Pantami. Muna da bidiyo, ina da wa'azuzzukan shi inga yaka cewa duk wanda a cikin gwamnati ɗagutu ne, kafuri ne. Amma yanzu da an bashi ministan sadarwa yaushe marabin ka ji shi kenan shi ma yanzu ya ɗagutu ya tabbata ya kenan.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakken wannan rahotannin, na san cewa ka ji yadda saƙon Bello Turji ya kasance. Haka zalika mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan lamarin. Haka zalika mai sauraro, na san cewa kai ma za ka fito ka tofa albarkacin bakinka da kuma irin ganin yadda kake ganin ya kamata sojojin Najeriya su biyo wa Bello Turji wajen kama shi. Sai dai a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa an san inda Bello Turji yake, kawai dai ba za a je a kama shi ba ne ba, kuma ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansa. Duba da irin yadda yake fitowa yi wa mutane kisan gilla, sakamakon yadda mutane da yawa suka san cewa Bello Turji yana zaune a daji ne ba tare da sanin yadda mutane da yawa suka san yana zaune a dajin ba. Kuma a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa in dai Bello Turji bai daina kisan da yake ba, za su saduda su shiga daji domin su ɗauki mataki a kansa, domin wannan abin da yake aikatawa ya yi yawa, kullum kisa, musamman ma bidiyon da aka saki na kwanan nan. Za a ga cewa wani suke yi wa yankan rago, ta baya ma suka fara yanka shi suka biyo ta wuyansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
A yanzu haka babu abin da mutane ya kamata su yi face addu'a Allah ya kawo ƙarshen mutanen nan, ya kuma kawo ƙarshen wannan gwamnatin da muke ciki ta mugaye waɗanda ba sa kishin talakawansu, domin a halin yanzu abubuwa ne suke ta faruwa marasa daɗi a ƙasar Najeriya ɗin, musamman ma na kisa-kisan gillar da ake yi da kuma yanayin tsadar rayuwa, waɗanda a yanzu haka talakawa da ƙyar suke samu su ci abinci sau ɗaya a rana. Duk wanda ga ya ci abinci sau biyu a rana a yanzu haka a Najeriya ba ƙaramin mai rufin asiri ba ne ba, wani ma kwana ɗaya yake bai ci abinci ba sakamakon babu, kuma ga halin rayuwar da ake ciki. Muna fatan Allah ya kawo mana sauƙi ya kuma kawo mana agaji, amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan bidiyon da Bello Turji da kuma saƙon da ya turo zuwa ga dakarun sojojin Najeriya ɗin? To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.